To kaji, yanzu yanzu shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla, ya sake sakin sabon bidiyo tare da wani sabon bayani wanda ya je ya sa wa al'ummar da ke a Isa wata babbar tara tare da Shinkafi, inda ya sa musu tarar kimanin naira miliyan 24, wanda aka tabbatar da cewa ƙauyukan da ya sa wa'annan tarori sun kasance a daga cikin jihar Sokoto ne, wanda ya ce ya sa wannan tara ne ba don komai ba sai don kashe mai mutanen da su kansu jami'an tsaron sojojin ƙasa Najeriya suka yi. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, da wannan muke so mu ce ku fara biyo mu da subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ko shakka babu wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika dai a yau wata sabuwa ta sake ɓulla yayin da ake ta jita-jita tare da yaɗa waɗansu zantuttuka a dangane da mutuwar shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato dai Bello Kacalla Turji, sai wata gaskiya yanzu haka ta bayyana. A dangane da wasuwasi da ake yi tare da faɗan maganganu a dangane da a ɓatan shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya bayan farmakin da su kansu sojojin ƙasa Najeriya suka kai mai a ƙarƙashin wannan a ita kanta ƙungiya ta tsaro, wato dai Operation Fansan Yamma, wanda dakarun sojojin suka kai mai hari a cikin jihar Zamfara. Lallai babu shakka aka nemi Bello Kacalla Turjin aka rasa bayan da aka kai mai wannan hari da aka kai mai aka kashe mai kwamandoji. Daga baya ne kuma sai aka jiyo ɗuriyar Bello Kacalla Turji a yanzu haka yadda ya kafa wa waɗansu ƙauyuka waɗansu manya-manyan dokoki tare da waɗansu harajai. Wanda a daidai wannan lokaci dai shahararren ɗan ta'addan na ƙasa Najeriya ya bayyana dalilinsa na sa wannan haraji da ya yi a dangane da al'ummar da suke cikin waɗannan ƙauyuka guda huɗu a na cikin a ita kanta jihar ta Sokoto. Lallai babu shakka shi kansa wannan dai ɗan majalisa wanda aka fi sani da shi kansa Aminu Boza, wanda aka yi ta maganganu a kansa a dangane da shi kansa mai girma sarkin Gobir da ya rasu a cikin jihar Sokoton, ya fito ya yi jawabi ma a wannan lokaci a dangane da abin da ya shafi Bello Kacalla Turjin tare da irin ta'addancin da yake yi, tare da bayyana yadda ya je tare a wa'incan ƙauyuka tare da sa masu doka, ya kuma miƙe ƙafa bayan da aka ragargaje shi aka kore shi daga cikin jihar Zamfara, wanda ya koma cikin jihar Sokoto, sannan kuma ya ci gaba da gudanar da ta'addancin nasa kamar yadda ya saba. Hakika a daidai wannan lokaci ta'addancin Bello Kacalla Turji ya zo da sabon salo, yayin da yake so ya nuna gwamnatin ƙasar Najeriya cewa bata isa ba, sannan kuma bata kai ba, kuma ta yi kaɗan ta riƙa nuna mai irin abin da ya dace a ce shi ya yi. A daidai wannan lokacin dai Bello Kacalla Turji ya ƙalubalanci gwamnatin ƙasar Najeriya ne ba don komai ba sai don ganin cewa wai ta kashe masa kwamandoji. Bayan kashe masa kwamandoji da ta yi, ta illata mai makamansa kuma an lalata masa gidan da yake zama. Wannan gaskiya da ta fito daga bakin Bello Turji ita ce ta fanshi su kansu dakarun sojojin Operation Fansan Yamma, domin kuwa da mutane sun ɗauka cewar ƙarya suke a dangane da wannan rahoto da suka fitar na cewa sun farmaki Bello Turjin a cikin dajin da yake a cikin Zamfara. Lalle babu shakka mutane sun riƙa ƙalubalantar su a wannan lokaci, wanda har shi kansa mai girma hafsan sojan nan, wato na ƙasar Najeriya, shugaban kuma dakarun sojojin baki ɗaya, ya fito ya yi jawabi ba karo ɗaya ba, ba karo biyu ba a dangane da wannan al'amari na harin da aka kai Bello Turji a wannan lokacin a cikin jihar da take mahaifarsa, wato dai jihar ta Zamfara, wanda ya fito ya bayyana irin yadda aka samu gagarumin nasarar kashe waɗansu kwamandojinsa guda bakwai wanda suke tare a lokacin, wanda shi kuma ya sha da ƙyar. Ashe dai gaske ne an kai mai wannan hari, da kuma aka dinga musanta zancen shi kansa shugaban sojojin ƙasa Najeriya, wato dai Christopher Musa, wanda ake ganin ƙarya ne kawai dai ya faɗa ne domin ya ƙara kankaro girman sojoji tare da darajar su a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda yanzu hakan kuma sai ya kasance daidai gwargwadon yadda ya faɗi zancen haka ya ƙara fita a nan gaba. Wanda Bello Kacalla Turjin shi da bakinsa ya ce an kashe masa mutane, sannan kuma an lalata masa makamansa, sannan kuma an lalata masa duka shirinsa. To a dangane da irin wannan abu da gwamnatin ƙasar Najeriya ta aikata, dole sai wa'innan ƙauyuka sun biya haraji, wanda ya ƙaƙaba masa haraji kamar wata gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. A yanzu haka dai shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato dai Bello Kacalla Turji, yana da a hanya da zai sa da kuma dama da zai sa ya ce a yi, sannan kuma idan ya so ya sa a bari. Bello Turji dai hakika akwai ban mamaki a cikin al'amuran nasa.
Duba da yanzu yadda ya fara juya al'ummar da suke a cikin ƙasa Najeriya, sannan kuma wai har su ne jama'ar ƙauyen da aka sa wannan haraji suka je suka taru domin su roƙi Bello Turji Allah da Annabi domin ya raga masu a dangane da wannan haraji da ya sa masu a cikin jihar tasu ta Sokoto. Bayan da ya baro jihar Zamfaran, bayan da ta mai zafi da irin yanayin yadda sojojin ƙasar Najeriya suka je suka fatattake shi ta ƙarfi da yaji, a inda ake tabbatar da cewa nan ne mazaunar Bello Kacalla Turjin, sannan kuma nan ne inda ya je ya zauna, sannan kuma a nan ne yake rayuwa. Lallai babu shakka wannan lamari shine abin da ya jawo Bello Kacalla Turji ya dawo cikin jihar Sokoton, sannan kuma ya ci gaba da aiwatar da ta'addancin sa kamar yadda ya saba. Bayan da ya ci gaba da aiwatar da ta'addancin nasa, aka neme shi aka rasa, tunda dai an san cewa a cikin jihar Zamfara yake, sannan kuma a nan ne aka haifi Bello Kacalla Turji, kuma inda aka kai Bello Kacalla Turji nan ne mazaunarsa. An ƙona makarantun da yake ajiye kayan abinci da kuma makamai, sannan kuma an lalata dukkanin waɗansu a ɗakuna da yake zama, irin lukware-lukware da yake zama irin na Fulani, don kuma an kashe mai kwamandoji guda bakwai. Sannan kuma bugu da ƙari an kashe wani mutum ɗaya wanda ake tunanin ma ai ɗa ne a wajensa, wanda waɗansu mutanen suke cewa ɗan ɗan Bello Kacalla Turjin ne, waɗansu kuwa suke ƙaryata wannan lamari. A cikin waɗanda suke ƙaryata wannan al'amari har da shi kansa mai girma kuma shahararren malamin addini, wato dai na cikin jihar Sokoto, wato Malam Murtala Asada, wanda shi ma ya ƙaryata cewa wannan ɗan Bello Kacalla Turji ne kawai, sai dai idan ya kasance ɗan ɗan uwansa. Domin kuwa Bello Kacalla Turji ba shi da wani babban ɗa da ya isa riƙe makami, a cewar Malam Murtala Asada. A wannan lokaci wannan fansa ce da ta taru a cikin zuciyar shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato Bello Kacalla Turji, ta sa shi ya ga ba shi da wani wata mafita in bayan ya zo ya sa wa al'umma haraji dangane da cewa sai sun biya shi, dan dai har suna so su zauna lafiya dangane da irin ƙauyukan da suke al'amuransu na yau da kullum. Dama dai wannan ba sabon al'amari ba ne a cikin ƙasar ta Najeriya, wato dai Bello Kacalla Turji ya ƙware wajen sa wa manoma haraji akan aikin gonakinsu. To yau kuma Bello Kacalla Turji ba da damuna ba ne bare a ce ba zai sama haraji, in baka biya ba za ka aikata gonarka ba. Wannan lokaci da rani ne kuma da kaka ne, duk za mu iya kiran wannan lokaci kuma na da bazara, ga baki ɗaya za mu iya kiransa da wannan yanayi, duba da cewar yanayin duk ya haɗa dukkanin waɗannan yanayoyi. Ya sa Bello Kacalla Turji ya ce to kawai bari ya sa wa al'ummar da ke ƙauyen wannan haraji, wanda ya kasance kenan kaga gidan kowa sai sun ba da waɗannan kuɗi. Inda dai yanzu ana ganin cewa Bello Kacalla Turji ya kama waɗannan ƙauyuka ga baki ɗaya suna hannunsa, ba sa ƙarƙashin juyawar gwamnatin ƙasar Najeriya, sannan ba sa ƙarƙashin juyawar dakarun sojojin ƙasar Najeriya. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasaran mu na yau da kullum duka duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, ko shakka babu wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.